أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa na cikin wannan gida, ina muku da kowa fatan alkhairi. Barkamu da wannan rana ta Asabar. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi. Sharukan da ke ciki Allah ya mana kariya, Allah ya tsare mu albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Yau dai ina ɗauke da wani sirri, wannan tasarifi ne. Wannan tasarifi ne. Wannan tasarifi ne. ‘Yan uwa da kyau su saurari bayanin da zan yi. Wannan tasarifi ne wanda za ka yi amfani da shi ba tare da ka yi amfani da turare ba. Ba za ka kashe kuɗi ba ko naira daga ciki. Ba za ka yi amfani da turare ba ko wani abu ka sayi abu kaza ko ka abu kaza. A'a. Insha Allah kuma yana da sauƙin gaske. Yana da sauƙi. Wannan hanya ce mai sauƙi wanda idan mutum ya santa ba ruwan shi da ya je ya sa ya ce ko a yi mai ko ya ta wahala yana kashe kuɗaɗe da sauransu, matsaltsalu suna ta faruwa. ‘Yan uwa, ya kamata a ce mun kiyaye. Sannan kuma kamin in yi bayani a kan wannan sirrin yadda yake, ina so in yi bayani akan wasu daga cikinmu waɗanda suke suna abubuwan da bai kamata ba. Idan mutum an ɗauki sirri an ba da a WhatsApp, sai mutum ya ɗauka sai je ya yi posting ɗinsa a Facebook. To wannan ba daidai ba ne ba. Amma abin da nake so mutane su gane, ko da ka yi ha'inci akan haka, ka ɗauki sirrin da aka turo a WhatsApp ka kai shi Facebook ka yi posting, to ka ji tsoron Allah. Abin da aka yi bayani ka yi bayani, kada ka ƙara mai kwaskwarima ko ka ƙara jin daɗi. Ka gyara wani sirri ko ka ce ka mai kwaskwarima, mutum ya zo ya yi wahala ka cutar da shi ko ka ce a baka wani abu. To wannan zalunci ne. An ɗauki abu an ba da fi sabilillahi sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ka ɗauka ka yi posting ɗinsa a Facebook, ka ce a biyo ka sai ta private sai an baka wani abu. To wallahi duk mutumin da ya tafi a haka, in Allah ya yarda ƙarshensa ba zai kyau ba, kuma har abada ba zai zauna lafiya ba. Yana cikin tashin hankali. Kuma sannan ‘yan uwa, ina so duk mutumin da ya ga wannan sirrin da na ba da shi, don Allah ya yi ƙoƙari ya tura shi group group. Saboda ‘yan uwa su amfana a samu sauƙi. Wannan idan na yi bayani akan yadda sirrin yake, wasu da dama za su yi mamaki. Insha Allah kuma wannan yanzu ma ka je ka gwada shi. Yanzu ma ka je ka yi shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga abin da nake faɗi akan haka. Amma ya kamata mu riƙe gaskiya da amana, mu daina abin da bai kamata ba. An tura abu a WhatsApp ka ɗauke shi ka yi posting ɗinsa a Facebook kuma ka ce sai an turo. Kai ba za ka iya ba, an baka fi sabilillahi, an baka sabida manzon Allah, amma kai ba za ka iya ɗauka ka ba da sabida manzon Allah ba. Kuma hakan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ‘yan uwa a kiyaye. Idan aka tura abu ka tura shi a WhatsApp tunda a WhatsApp aka tura. In kuma a Facebook za ka yi posting ɗinsa, ka ji tsoron Allah. Kada ka karɓi wani abu a hannun wani. Ka ba da shi kawai tsakaninka da Allah. Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawwa, ka odiyon yayi tsayi da yawa. Shi wannan yanzu dai a gurguje dai bari in yi bayanin yadda wannan tasarifi yake. Kamar in gari ya waye mutum tun da sassafe, ko kamun ya ci abinci ko bayan ya ci abinci, duka zai iya wannan aiki. Sai ya je ya alwala. Idan ya gama alwala, alwala ya bushe. Idan ya yi alwala sai ya bari sai ya bushe. Idan ya bushe sai ya rubuta wannan saƙandamin a hannunsa na dama. Kuma in ya yi rubutun sai ya yi wasali. Wannan wuri da na buɗe mimun ce, munjaye ne a wurin na buɗe. Sai mutum ya rubuta lamba 1 da wannan zero guda huɗu. Kaga shi iya na jaka 10 ne in sefa ne. Idan naira ne iya 10,000 ne kacal. Kuma zai mai wasali. Ga shi nan a sa ɗaka sa kama ƙasaki. Haka yake, a sa ɗaka sa kama ƙasaki, a sa ɗaka sa kama ƙasaki. Haka yake a rubuce. Sai ka rubuta a tafin hannunka na dama. Sai ka zo ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a ta farko alam nashrah, ta biyu iza ja'a, ka yi sallama, ka yi salatin annabi 100, istighfari 100, hailala 100. Sai ka karanta wannan saƙandami ƙafa 70. Sannan sai ka zo ka karanta wannan salati, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amin. Ƙafa 70. To insha Allah sai ka ɗaga wannan hannu guda biyu, da wanda ka yi rubutu da wanda ka roƙi Allah. In naira ce, ka ce ya Allah ka bani naira 10,000. Idan sefa ne, ka ce Allah ka bani jaka 10. To insha Allah a wannan lokacin da kai A ranar za ka samu wannan kuɗin. Jaka 10, in jaka 10 ne sefa, a ranar za ka samu. In kuma naira ce, naira 10,000, a ranar wannan 10,000 sai ta zo hannunka. Amma yadda aikin yake, a ranar kar ka bari kuɗin su kwana. In jaka 10 ce kai akan ta, jaka 10 nan ta samu, kar ka bari ta kwana. So kake a ranar, so ake a ranar a kashe ta. In 10,000 ne, kar ka bari ta kwana. Dan idan ka bari daga cikin kuɗin nan ko da naira 5, naira 5 suka kwana, ma'ana ina nufin in sefa ne kuma ko da dala 5 suka kwana, to wallahi in kai ba za ka ƙara samu ba. Amma in dai duk kullum za ka yi, wallahi za ka samu. In dai ba za ka bari su kwana ba, kamar in ranar da kai ka samu ɗin, to kar ka bari su kwana, duka ka kashe su a ranar. To washe gari ma da ka yi, wallahi za ka samu. In kullum za ka yi ta yi, wallahi kullum za ka yi ta samu. Kullum ka yi ta yi, wallahi kullum za ka yi ta samu. Amma duk sanda aka samu matsala ka kuskure daga cikin kuɗin da ka samu, daga ciki in dai ka samu sun kwana a hannunka, to wallahi in kai ba za ka ƙara samu ba har abada. Wannan aikin haka yake. Ɗan uwa, yau guri bai ƙure ba, mutum ma zai iya yanzu. Allah ba da ikon yi. Daga ɗan ƙaramin almajirin ku Shitu bin Muhammad Mustapha, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, ƴan uwa da suke cikin wannan gida. Lallai wannan sirrin haka yake, mujarrabin ne, wannan mujarrabin ne. Wannan tasrifi ne mai sauƙi, babu ruwanka da ka yi amfani da turare, ko a ce ga sadaka da za ka yi ko ga wani abu, a'a. Shi kawai wannan aikin haka yake. Abin da dai ake da buƙata, da safe za a yi wannan aiki, kuma da safen zuwa da rana kowane lokaci, amma da dare ko da yamma ba lokacin aikin ba ne ba. Da safe in kai ko da rana, kamun rana ta faɗi insha Allah za ka samu wannan kuɗin. Ko da dare kuɗin nan suka zo ma, ka yi ƙoƙari ka ga wannan kuɗin ka kashe su, ka yi hidimar da za ka yi. In wani abu za ka saya, in ma me za ka yi dai, ka kashe wannan kuɗin kar su kwana. To insha Allah muddin in kai haka kullum in kai, da izinin Allah sai ka samu. Kullum in kai za ka samu, kullum in kai za ka samu, haka yake. Amma in suka kwana in kai ba za ka ƙara samu ba, da kai za ka ji shiru. Wannan tasrifi ne mai sauƙi, ƴan uwa, da Allah a kiyaye. Mutum ya je ya aikata wannan aiki, ya yi yaƙini da kyakkyawar zuciya. Mafi akasari yaƙini shi ke sa, rashin yaƙini shi ke sa mutum ya zai ji shiru. Tunanin ko anya abun nan ya yi ko bai yi ba. To da kaga zuciyarka ta fara wannan kokwanton, kar ma ka yi, dan in ka yi wallahi ba zai yi ba. Kuma ba wai wannan aikin ba, kowane aiki ne dama haka yake. Tunanin kai wannan aiki idan na yi ya yi ko bai yi ba, kar ka yi. In dai har zuciyarka ta ƙyasa maka abun nan zai yi ko ba zai yi ba, kawai kar ka yi. Wallahi ko ka yi bai yi ba. Amma ka sa yaƙinin cewar zai yi, kawai za ka yi, da ka yi ɗin zai yi ɗin insha Allah. Kuma za a ga abin da na faɗi. Wannan kullum mutum ya jaka 10 zai samu, kullum jaka 10 za ka samu. In kuma naira ce, kullum 10,000 mutum zai samu insha Allah. Ba sai ka amfani da turare. In ka ga dama kana iya shafa, amma shi aikin bai ce ba dole sai an yi amfani da turare. Insha Allah wannan tasrifi ne mai sauƙin gaske, mai daɗin yi, mai sauƙin haɗawa. Ƴan uwa da suke cikin wannan gida, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Amma da Allah mutum kar ya mai da shi ya zamana kawai bai da wani aiki shine aikinsa, saboda kowane mutumi yana tafiya da lokaci ne. Idan ka tafi ka mai da shi shine aikinka, ka sakankance, ka zama mai kasala, rago da to kuma za ka ga duk lokacin ka ya tafi, to kuma za ka ga ka zama abin tausayi kenan. Wannan shi kowane tasrifi ma haka yake. Kada mutum ya mai da tasrifi sana'a. Insha Allah. Wannan ba wai tasrifi ba ne muka ba da wanda za mu ce ko a sai turare mai kaza da kaza, ko a yi abu kaza, ko a yi kaza, ko mutum ya zo mu mai, duka ba haka ba ne ba. Mutum ya je ya yi da kansa, kuma ba a wani, ba zai yi kama wani ba. Kawai ka je ka yi in ka ga za ka yi, in ka ga ba za ka iya yi ba, kawai ka bar shi, haka yake insha Allah. Amma magana wani ya ma wani, duka wannan ba gaskiya ba ce ba. Wani ya ma wani tasrifi, duka wannan mutane muna da ƙarancin fahimta ne. Ka sa wani ya buga maka kuɗi mai yawa kuma ya kawo ma shi ya rasa, hakan yana yiwuwa? To ya kamata ƴan uwa mu kiyaye, mu fahimci yadda duniya take. Duk abin da mutum zai kawai tsaya tsakanin shi da Allah, ya cire ganda da kasala kawai. Komai in ka ce sai amma za ka zama ka lalace kenan. Baka san ciwon kanka ba. Kuma duk mutumin da zai ce komai sai dai a mai shi bai iya, to wallahi zuciyar shi mutuwa take kwata-kwata. Wallahi zuciyarsa mutuwa take. Duk abin da mutum zai kai ya sa wasu ayyuka su sa mutum kasala, ya zama maha'inci ko ya zama mai kasala, ya zama rago, baya iya yin komi. Kawai ka tsaya duk abin da za ka yi, wallahi ka tsaya kawai ka kama jikinka. Ka kama jikinka. Duk yadda kake cikin yanayin ƙunci, damuwa da wasu abubuwa, wallahi in ka tashi tsaye za ka ga Allah ya kawo ma sauƙi da warwara. Za ka fahimci waye kai. Domin mutane mafi akasari wasu ba su san ba ko su ɗin su wane ne.
Wani za ka ga babban mutum ne, ga matsayi ga ɗaukaka, amma bai san ta yadda zai san ya ne ne matsayin nasa yake ba, ko bai san ta yadda ya ne ne za a yi mutane su san matsayinsa ko kuma wane ne. Saboda me? Ragwanci, kasala, mutum ba aikin da yake kawai. To ƴan uwa, ya kamata mutum in dai ya amsa sunansa almajiri ne ya san abin da yake insha Allah. Ina neman afuwa ku, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.